Jagorori, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan maulidi mai albarka wanda yake tara masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga sassa daban-daban na wannan ƙasa. Na halarce shi sau ɗaya shekara 3 ina zato da suka gabata, a uku. To kuma bayan nan duk shekara ana Allah ne baya nufin halarta, amma duk abin da za a halarta ana yi, amma Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ne ya nufi za mu ƙara halarta. Kuma in ban manta ba, a halarta da ya ga wanda na zo ɗin, na yi fatan in zama cikin kwamitin shirya wannan maulidi. A dalili maganan da shi shugaba na Censor Board ya faɗi yanzu, a mun ga attajirai, Allah ya saka masu da alkhairi. Attajirai suna da daurin su cikin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sha'irai suna da daurin su cikin soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dole ne almajirai su jagoranci al'umma cikin tsara ya ya dace ko me ya dace, ya ya dace. A lallai abubuwan da muka gani a wannan wajen abubuwan faranta zuciya ne na dukkan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Habbaza da ina cikin kwamitin shirya maulidin nan, da washe gari gobe duk abin da aka kashe don taron nan da wanda aka babbayar na motoci, sai mun ƙara takura su Alhaji Nasiru Ɗan Tata sun ƙara fito da irin wannan kuɗin. Mun kewaye asibitocin garin Kano, akwai marasu lafiya masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suna can kwance, wasunsu suna buƙatar ₦1,000 ko 2,000 domin ceton rayuwarsu. Kewaya da niyyar maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu hidimta musu, mu taimake su, mu ceci rayuwarsu da irin abin da muke wannan hidiman a wannan wajen. Kuma a wannan taron alhazan nan in muka matsa masu sunan nan Bacirawa ko? To na tabbata ba maraya a Bacirawa da zai zama maraya, domin akalla a wajen nan za a iya ba da scholarship 500 ko 1000 dan Annabi Muhammadu da dukkan yaron da aka ce iyayensa sun koma ga Allah a wannan unguwa, zai wuce. To in an zo maulidi baɗi, duk wani yaro da iyayensa suka koma ga Allah baya da yanda zai yi karatu, ba za mu bar shi ya tashi ya zama ɗan daba ba, ba za mu bar shi ya tashi ba mai kula da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana, ana wa kafirul yatimaini ka hataini. Manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, ba wai kai waƙa, kai shafahu, kai jasba, ko kai yabo, ko kai salati, ka zauna ka kwana salati, duk ba wannan ba ne tabirin soyayyen manzon Allah. Ta'abirin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai zi ma'anin manzon Allah a cikin rayuwa. Menene ma'anin manzon Allah? Karamci, tausayi, jinƙai, son dukkan musulmai, son yaɗa alkhairi. Ya za mu yi mu sauke waɗannan ma'anona cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala? Ya za mu yi wannan abubuwan su ne manzan Allah. In na ce ina son manzan Allah, ina son manzan Allah, zan ba da misali yadda mutane za su gane. Walillahi al a'la. Idan aka ce ga gida mai kyau, gida ya kai gida irin na Alhaji Sadiq ɗan gaske, ai gidan ya yi kyau ne da particles ɗinsa. Ƙila fentin gidan mai kyau ne, fitillan gidan mai kyau ne, rufin gidan mai kyau ne, watan wasu abubuwa ne suka haɗu sai aka ce gidan mai kyau. To haka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan aka ce manzan Allah, ibara ne an af'alin wa ahwalin wa sifatin wa zatin. Saboda haka idan ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kana son wannan ayyukan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kana son wannan halayen na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana kana son wannan sifofin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dole ne duk inda ka gansu Ina jin wasu suna jin daɗi a ce a na'am, a babin jazba ƙyale kowa ka kama manzan Allah. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce fa dan anka mahbuban siwahu wa hahu, ka bar kowane masoyi in ba manzan Allah ba, ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, haka ne. Wannan babin hali ne, babin hali. An shiga hali irin halin da Nana Aisha radiyallahu anha ta shiga ko Sayyidina Abubakar ya ce tashi ki je ki gode manzan Allah, ta ce la ahmadu ahadan illa Allah. Wannan hali ne, amma a hakika menene, ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yake? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikin mu ɗin nan, a cikin halittan Allah. Abinda nake nufi, halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin mu, ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin mu. In kaga aikin manzan Allah tare da wani, sai ka so wannan wani ba domin shi wani ba, shi kam ai kashi da fata da ruwa ne. A don wannan aikin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ka gani tare da shi, sai ka so shi saboda wannan aikin. In ka ga sifan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, tausayi, karamci, kyauta tare da wani bawan Allah, sai ka so wannan bawan Allah, amma ainihin abin da kake so manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kake so ta cikin wannan bawan Allah. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma bawa na abdi, na yi rashin lafiya baka zo gaishe ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Allah ne yake magana. Me Allah yake nuna mana? Sai ya ce bawa na wani ya yi rashin lafiya. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai baiwa Allah rance? Me kake yi? Zuwa kake yi ka fara bincike ina account din Allah, ka fara karanta Qur'ani kana neman account din Allah ka saka? Me kake yi? Kana zuwa ka nemi bawan Allah, sai ka bashi dan Allah, sai ya zama ka baiwa Allah. Sura ta ɗan uwa, soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa kullum ka riƙa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki ko a diddai abin da Allah ya nufe ka da shi. Soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa tafakkurinka ya tsaya baya motsi kullum cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi bai kai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai sa ka miƙa alkhairi zuwa ga bawan Allah dan manzan Allah ba. Bai kai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ka isar. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Da haka insha Allah mun zama cikin kwamitin wannan maulidi, kuma sai mun yi duk yadda za mu yi waɗannan abubuwan sai an sauke su a aikace. Ina aramil, ina mata marasu maza wanda mazansu suka rasu, suna zaune suna gani alhazai suna fallin sabbin 200, ba su da abin da za su ci gobe da safe. Ina suke? Mu shirya mu taimake su. Ina marayu a unguwarmu? In aka ce ana wannan maulidin, to unguwar ta shaida yau ana wannan maulidin. Kowane gida mu sa envelope naira 2,000 wanda muka san ba su da shi, ba su da abin da za su ci, mu aika musu dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranan su san cewa yau fa an shigar masu da farin ciki saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙin makwabci ba wasa ba ne. Haƙƙin makwabci ba wasa ba ne. Mu muhimmanta haƙƙin makwabta, mu kyautata musu. Akwai manyan malamai a zaune a wannan bigire mai albarka. Na so a ce domin tun da zan zo nake ta tunani wani maudu'i ya dace da wannan bigiran. To na san maudu'i wani bigire ne na masoya manzan Allah, babu kokonto cikin wannan. Me ya dace da wajen? Sai na ga cewan abin da ya fi kamata mu zo mu yi bayanin menene soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake yi. In an yadda mu ne almajiran, wajen mu za a dawo ga wannan. Idan ana neman dala, ana neman kuɗi, ba wanda zai neme ni, zai nemi Alhaji Sadiq ɗan gaske, saboda wajensa za a sami wannan. In ana maganin kyautar kujerun hajji da motoci, Saboda an ji daɗi don manzan Allah, wajen su za a ji. Amma in ana so a yi karatu, to za a je wajen almajirin ilimi ne. To soyayyan nan ba haka take kara zube ba, tana da tsari, tana da ladubba wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koyar da mu. Ɗan uwa, ɗan uwa, daga cikin soyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so duk wanda ya ta'allaka da manzan Allah da kowane irin sababi. Amma ya zama wai ni saboda in kushe wani, saboda in ɓata wani, saboda in musguna ma wani, nake cewa ba ruwana da kowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwana da kai. To ai shi mazaharin manzan Allah ne, domin shi ibara ne an kyawawan halayen manzan Allah. Duk wanda ga yanzu ina jin wani mawaki yana waƙa a nan wajen, yana yaban manzan Allah, yana yaban ɗan gaske. Me yasa ya yabi ɗan gaske? Saboda ɗan gaske ya yi ayyukan alkhairi, ya bayyana soyayyen manzan Allah. Sai shi ma ya ga kyawawan ayyukan ɗan gaske dan Annabi Muhammad, sai ya so ɗan gaske. Ba mu da abin da ni ba ɗan kasuwa ba ne, ba abin da ya haɗa ni da shi in ba soyayyen manzan Allah ba. Ni ba ɗan kasuwa ba ne, ban neman jari, ban neman kuɗi a wajensa, ban neman kuɗi wajen kowa. Abin da ya haɗa mu kaɗai soyayyen Annabi Muhammad. Shi ya taso da mu, ba biyan mu ake yi ba, ba wanda yake ba mu ko kobo don mu zo, ba ma zaton a ba mu ko kobo in mun zo. Muna zuwa ne don wannan soyayyar na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ta haɗa mu. To ashe yadda muka gansa muka yi masa shaidan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haka muka yi wa dukkan masoyan manzan Allah shaidan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa gwargwadon matsayinsa. Don haka karka je kana musguna wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ɓata wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a zatanka zai haifar maka da soyayyen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Karka yi haka, domin su ɗin halaye wanda kaga sun so su, sun so su dan sun ga halayen manzan Allah ne, sun so su dan sun ga ta'allukin su da manzan Allah ne, sun so su dan sun ga soyayyen su da manzan Allah ne. Wallahi in ba dan haka ba, to kowa ba komai ba ne. In kaga mun so bawan Allah mun girmama shi, to mun so shi mun girmama shi dan soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kaga lidarajati har maƙiyanmu masu ƙinmu idan suna son manzan Allah, wallahi muna son su. Har masu ƙinmu idan suna son Annabi Muhammad, wallahi muna son su. Su kuma ƙiyayyansu da mu, muna roƙon masu Allah, Allah ya yafe masu. Imamu Malik, sarkin zamaninsa na musulmai, saboda ya haɗa nasab da manzan Allah. An ce Imamu Malik, an ce Imamu Ahmad ibn Hanbal, to kowannen su muhimmi dai darasin da ke ci. Kawo shi yayi ana masa bulala. Imamu Malik, Alqadi Iyad ya faɗa a cikin Ashifa, kawo sa ya ana masa bulala, amma duk bulala in aka yi masa ɗaya sai ya ce ka yafe mashi, ka gafarta mashi, domin dangin annabin ka ne. Mai dukansa yana dukansa, amma yana nema mashi gafara saboda danganan mutumin da Annabi Muhammad. Saboda yan uwa, wallahi mu so dukkan musulmi, mu so dukkan mai san Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin soyayyen mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata. Mu zama masu kishin haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama masu kishin addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu zama masu kishin duk wanda ya haɗa wani sababi da nasabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yaya sababi da nasabin take. Wannan shine zai tabbatar da mu masoya manzan Allah. Amma ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba ruwanka da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ruwanka da iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ruwanka da malaman da suka nakalto maka rayuwa da tarihi da sira da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso wajenka. Kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ruwanka da waliyan da suka allaka zuciyanka, suka koyar da kai na dubban san manzan Allah. To me kake so, dan uwa? Me kake so? Saboda yan uwa, mu gane wannan, mu koma hayyacin mu, mu ƙara ta'alluqin mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gaskata soyayyen mu da manzan Allah sallallahu Wa sallama. Mu so manzan Allah son gaskiya, son manzan Allah son gaskiya za ta tabbata ne cikin ayyukanmu, cikin mu'amalanmu, cikin irin yadda Shehu mu radiyallahu anhu yake faɗi: bi haifin minan wal mash'aril fakhmi matlabi suluku tariqin kana Ahmadu qad salako aji arafatin kana fiha Muhammadun yaruhu wa yaqdu dahiyan ya'budu dahiyan ya'budu malik. Shehu yana gaya mana yana zuwa Makka ba dan komai yake zuwa Makka ba sai dan kafansa ta taka kasan kafan wajen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taka, idonsa ya ga wajen da idon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna zuwa dan dalilai daban-daban. Muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun wa aswatun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzila ardan ko wa anzilu ardan halla fiha ko kana fiha wa zabatan. Abin da yake kai ne kawai a ce yau na ga wajen da idan Annabi ya gani, na sa kafafuna a wajen da kafafun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka. Wannan shi yake sa na niƙi gari na je aikin hajji, na je Makka. Shi yasa shi shehu a wurinsa har jirgin ruwan da take kai shi garin Annabi, garin Annabi sa ta yake yi cikin hizbinsa yana mata addu'a. Jirgin ruwa sa ta yake yi cikin wuridinsa, in yana wuridi yana mata addu'a. Wa qallahu sufnan ballagatni biladahu bi ami fadat annuqu. Har mai shayin hanyar garin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen shehu babban mutum ne da ya cancanci girmamawa, da ya shi ma sha'ira ne min sha'airin lahi da ya kamata a girmama shi. Don mene? Don mai shayin hanyar garin Annabi. Kullu ma ta'allaka, domin mene? Domin ya ta'allaka, ya jingina da Annabi. Ai da garin Madina sunanta Yathribu, gari ne wanda in an zo ciwo ma ake yi, gari ne wanda cuta da cututtuka ruwansa baya shawuwa, komai nasa cuta ne. Amma me ya ɗaukaka garin ya canza status ɗinta daga Yathribu ta koma Madinatu? Shigan manzan Allah cikinta. Sai ya maida ta a cikinta akwai wajen da har a saman al'arshi bai kai wajen ba. Saboda mene? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ya baiwa wajen wannan matsayin? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Ya ta'allaka da wani sababi da wani nasabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka yan uwa, mu so dukkan wanda ya ta'allaka da wani sababi da nasabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu girmama su, mu kaunaci junanmu a yadda muke kaunan ku cikin Allah, muke kaunan ku dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana shaidan wannan soyayya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana bala'o'i da suka dami al'umma, damuwar duk da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciki. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya maida al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abinda manzan Allah zai alfahari da su. Mu tashi daga gusa'un ka gusa isaini, mu zama abinda addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da shi a matsayinsu na al'umma madaukakiya, al'umma mai taimakon juna, al'umma mai tausayin juna, al'umma mai isar da taimakonta zuwa ga juna, ko dai mu ce mai sauke ma'anonan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin junansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.